To kafin na shiga kai tsaye babin abin da ya shafi matsala na Salatul Fati, saboda hikiman wannan tattaunawa shine in akwai abin da ni ban fahimta ba, ko ya shiga mun duhu, ko ina fassara shi ba daidai ba, ko ma'anansa ba daidai ba, to shi kuma malam a matsayinsa na ɗan ɗariƙan Tijjaniya shi zai fito da abun fili, kazan nan ga dalilanmu, kazan nan ga ma'anansa, kazan nan ga fahimtansa. Allah ka sa mu dace. To idan muka tafi a cikin wannan littafi, wannan ita ce Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda Sheikh Aliyu Harazimi, almajiri ko kuma sakatare na Sheikh Ahmadu Tijjani, ya wallafa shi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Idan ka tafi cikin wannan littafin kai tsaye, wato Ahmadu Tijjani ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi ɗin nan ana maganan wai shi ɗansa ne. Menene gaskiyan wannan magana? Bi ƙaulihi anta waladi haqqan anta fa ajaba sallallahu alaihi wasallam bi ƙaulihi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Karraraha sallallahu alaihi wasallam thalathan. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam nasabuka ila al-Hasan bin Ali sahih. Wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu ta'ala anhu li sayyidil wujudi yaqazatan la manama, yaqazatan la manama. Wannan ansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ɗansa ne? Annabi ya ce tabbas kai ɗana ne da gaske. Sai da ya maimaita sau uku, ya ce kuma dangantanka zuwa ga Hassan ne ɗan Aliyu, tabbas da gaske ne. Kuma wannan tambayan ba wai a mafarki ba ne, ya ƙazatan ne lama nama, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu.